Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Mutuwa a Maƙoshi, kashi na 40. Safiya ta rasa bakin magana, ta fahimci mai ƙulla mata sharri yana amfani ne da maƙurar basirar ya yi amfani da abin da aka aikata ya ɗaure ta da jijiyoyin jikinsa. Ta tabbata don ta ci abinci ne aka saka wani abin a ciki, saboda an yi mata ƙullin da ba za ta iya kwancewa ba. Ba ta da wata hujja da za ta bayar ya yarda da ita. Wannan ya saka ba ta gaba ballantana ta wahalar da kanta jayayya akan abin da ba fuskanta ta zai yi ba. Yana faɗa tana mishi sannu, ta fahimci maganin kashi ne aka zuba a abincin. Bawan Allah sai ya shiga zazzagar. Idan ya lafa ya fito ya rufe ta da faɗa, cikin yana tsikarsa zai koma da sauri. Nan ya ɗaga waya ya kira Aliyu yana fikin ya ce, "Ya Aliyu, ku zo gidana, Safiya za ta kashe ni." Aliyu ya zaro idanu, "What? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru kuma?" Daga ɗaya ɓangaren cikin Mutallabi ya sake tsikarar shi. Take ya cillar da wayar ya hanyar makewayi da sauri. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Idanun Safiya suka ciko da hawaye don abin da ya furta na cewa su zo za ta kashe shi. Ta gaji, idan ta tsaya za a iya ƙulla mata shirin da ba za ta iya fita ba. Tana nan tana jira su zo ko su faɗa mishi gaskiya ko kuma ta tattara kayanta ta wuce Kano asirinta a rufe. Idan ya so mai ƙulla mata shirin sai ya nemi wanda zai ƙulla mawa. Zakari sai tana a gidan sannan za a ƙulla mata sharrin dai. Tana Kano babu wanda zai ƙulla mata sharri. Ta lura har lokacin wayar tana haske, ta ɗauka ta ce, "Salamu alaikum." Aliyu da har ya gaji da magana wa iska ya ce, "Wa alaikum salam. Safiya, me ya faru?" Dan Safiya ta fashe da kuka ta ce, "Jiya mun yi faɗa, na ɗauki fushi da shi. Tare muka yi abinci, ina mishi bidiyo call. Na ji ba zan iya jira ba na zuba na ce. Haushin abin da ya min ya saka ko kallon inda yake ban yi ba a lokacin da ya dawo. Ashe rami aka haƙa min na shiga. Tunda ya ci abinci yake zare kewaye, ina zargin maganin kashi aka zuba a ciki. Ya ɗauki abin da na yi ya aza a matsayin hujjar mugunta na shirya masa. Bawan Allah sai zare kewaye yake." Kuka ya ci ƙarfinta sai da ta yi mai isarta sannan ta ce, "Ku zo mu faɗa mishi gaskiya ko kuma in kama hanyar Kano a yau ba sai gobe ba, domin ba zan zauna in kashe kaina da kaina ba. Ko kuma a yi kisan kai a rataya min a wuyana, ina ji ina gani ba zan zauna a rataya min mutuwa a maƙoshi ba." Wanda ya daidai da fitowarsa ya fuske wayar yana faɗin, "Me ya haɗa ki da wayata?" Da sassauta murya ta ce, "Ba zan biye maka ba, ko ma me aka zuba a abinci ba ni bace na zuba, kuma ina roƙon Allah ya bayyana gaskiyar al'amarin. Sannan ka je?" Mutalabi ya daka mata tsawa, "Dala ki min shiru, muguwa kawai, wacce babu abin da ta sani sai mugayen halaye. Albasa dai bata yi halin ruwa ba. ‘Yar uwarki mutuniyar kirki ce da kowa yake yaban halayenta a gidan nan, amma ke idan zan buɗe musu halayenki ko kare ba zai sinsina ba. Allah wadaran naka ya lalace." Hawaye suka ciko idanunta tana jin mugayen halayen da yake mata shaida a kansu. Ya kanga wayar a kunne ya ce, "Ku zo ku duba ni. Wannan yarinya ta zuba maganin kashi a cikin abinci. Na ci sai zare kewaye nake yi." Muguwa da yake ta san abin da ta kulla sai ta ci abincinta tun kafin in dawo. Daga ɗaya ɓangaren Aliyu ya ce, "Ka yi haƙuri, ga munan zuwa yanzu." Ya aje wayar ya wuce sama, ya sa Hairana tana saka kaya a closet. Ta ɗan kalle shi, "Me ya faru na ga kamar hankalinka a tashe?" Ya ce, "Mutallab da Safiya ne." Jije kanta ya sara, saura kaɗan ta kai ƙasa, ya tare ta ta fashe da kuka tana faɗin, "Me kuma ya faru? Ni Harana na bunu da wannan mutane. Sun hana Safiya sakat, ita a tashin hankali. Ni ma har nawa tashin hankalin ya fi nata. Ko barcin kirki ban yi, sai in ringa firgita ina mafarkai marasa kan gado. Idan na ga kiran da sai gabana ya faɗi domin na san babu lafiya. Kai cansu da suka rasa abin da za su riƙa sai aikata zalunci akan bayan Allah haba. Wallahi abin yayi yawa. Shin idan a da akan kuɗi yake yi, yanzu kuma fa tunda ya ce ya haƙura da kuɗin meye na ta'azzara rayuwar mu?" Aliyu ya ce ɗaukar fansa ce. Ya faɗa min da bakinsa cewa ba zai sassauta ba har sai ya ga baƙin ciki ya kashe ki. Yana son ki tunda har ya rasa ki kuma ta kai mishi haka sai ya tabbatar da kin ɗanɗani ɓacin rai. Rayuwarki ta gigita kafin mutuwarki a hannunsa. Kai rana ta dafa ƙirji idanunta a waje ta ce, "Na bani. Ya da aka yi haka?" Aliyu ya ce ranar da muka je duba shi ya saka min takarda a aljihu a rubutun na gani. Ta girgiza kai tana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta numfasa ta ce, "Me ya faru da Safiyar ne?" Aliyu ya ce ta ci abinci baya nan aka zuba maganin kashi a abincinsa, yana can yana zare ya kewaye. Sai kuka take saboda ya ce mu zo za ta kashe shi. Ta ce ko mu faɗa mishi gaskiya ko kuma ta kama hanyar Kano.
Ina ganin lokaci yayi da ya kamata mu faɗa mishi gaskiya. Wataƙila ya fuskance mu. Hairana ta ce, abin da zai biyo baya nake gudu. Akwai wani tunani da nake. Idan aka yi hakan abin ba zai tsaya ba, da kaina zan faɗa mishi gaskiya. Aliyu ya ce, "Okay, mu je." Ta zura hijab suka fice zuwa gidan Mutallab. Suka samu yana bayi, idanun Safiya tsatsaye ta ce, "An ta Hairana, ya haƙuri na kai wuya, ko ku faɗa mishi gaskiya ko kuma in tattara kayana in wuce. Abin nan ya yi min ciwo da har zai iya buɗe baki ya ce min muguwa mai baƙin hali. Ya kira ku yana duniya shela zan kashe shi." Hairana ta sassauta murya ta ce, "Yi haƙuri, ki tsaya mai magana." Safiya ta ce, "A tsaye nake, faɗa min." Aliyu ya ce, "Ki yi haƙuri." Safiya ta fashe da kuka ta ce, "Haƙuri ne ya min yawa har yana nema ya zama ciwo, don haka yau za a feɗe biri har wutsiya da wata watar gara wata." Mutallab ya fito, Hairana suna mishi sannu, idanunsu akan Safiya ya ce, "Kukan me take yi? Ni ne ya kamata in kuka fa." Hairana ta ce, "Yi haƙuri." Safiya ta taso masa, "Da kike bashi haƙurin kin yarda na aikata ne?" Mutallab ya ware idanu, "Rashin kunya kika koma kuma?" Kanta tsaye ta ce, "Gaskiya dai, ai yau na kai wuya, na gaji da haƙurin." Hairana ta yi sauri ta ja ta zuwa saman bene. "Safiya, me haka? Ina yaban ki sallah amma kina neman ki gagara albala?" Hawaye suka balle akan idanun Safiya sharshar. Da muryarta da ke fita tare da kukan ta ce, "Bayan dukkan haƙurin da dai, amma a yau saboda an kai ni wuya kike nema ki ce min marar haƙuri? Bayan komai yana faruwa ne saboda ke da mijinki? To na gaji, yau ba gobe zan wuce Kano. Sai dai ta mai da akalar tukunta akan wani." Hairana ta dafa ta, tunda har Safiya ta zaburi haka, to kuwa haƙurinta ya kai gejinsa. Ta ja ta zuwa ɗaki ta zauna da ita a gefen gado. Ta ɗauko gorar ruwa ta bata ta kafa baki, sai da ta kusa shanye rabi sannan ta ajiye ta dube ta ta ce, "An ta Rana, ke dai ki yi haƙuri, amma haƙuri na fa ya ƙare. Ki tashi mu je a faɗa mishi gaskiya, yau za a yi ta ƙare. Na gaji da mugayen halayen da ake ƙulla min. Jiya nan aka buɗe ɗakin sai aka watsa mishi kashi da abinci, aka sace kuɗi, aka saka a lokata. Ina gaya miki yanzu kallon ɓarauniya yake min fa." Hairana ta yi salati tana tafa hannuwa ta ce, "Me yasa baki kira ni ba?" Safiya ta share hawaye ta ce, "Idan na kira ki in ce miki me? In ce miki na yi sata a gidan mijina? An ta Hairana, tashi mu je a faɗa mishi. A feɗe mishi daga biri har wutsiya." Hairana ta maido ta ta zaunar ta, "Ki yi haƙuri, amma akwai mafita ta ƙarshe daga ita na yadda. Idan aka ƙara samun matsala za mu sanar da shi gaskiya." Ta nisa ta ce, "A cikin waɗanda suke min aiki babu wadda na yarda da ita kamar Bintalo, tana da gaskiya. Za mu sauya baki ɗaya masu aikin. Ita ta tsaya ta baza idanu domin gano mana abin da yake faruwa." Safiya ta kafe ta da idanu kawai tana zubar da hawaye. Hairana ta ce, "Please." Ta gyaɗa kai ta ce, "To shikenan, amma kada a yadda a kai ni bango, domin idan na botsare kowa ba zai ji daɗi na ba." Hairana ta ce, "Ki yi haƙuri, dukkan abin da ke faruwa da ke ni ce sanadi. Ana amfani da ƙuntata mani domin a ƙuntata miki. Na rasa me yasa mutane ba su ɗauki dakon haƙƙin wasu akan komai ba. Lokacin da muka shiga halin rayuwa na rashi da har ta kai muna cin bashi a shagunan unguwanninmu da gidaje da ake sayar da kayan miya. Wallahi a lokacin idan na tuna bashin da ake bi na, sai in ji gabana yana faɗuwa. Idan har zan kai goshi na ƙasa sujjada a sallah, ina roƙi Allah ya hore min biyan bashin mutanen da yake a saman kaina. Ya wadata mu mu fi ƙarfin abin da za mu ci na hidimar yau da kullum. Idan lokacin biya ya kawo jiki, na duba na ga bayan da halin biya, hankali na tashi yake in rikici, rasa sukuni da nutsuwa. Amma mutane a yau sun ɗauki hakkin mutane tamkar haƙƙinsu a ciki ake. A cuci mutum a zalunce shi, kuma har wanda ya aikata ya iya barci, bugu da ƙari ba su jin komai sai su ɗaukar wa haƙƙin zalunta da cutar wasu." Sun jima suna tattaunawa kafin suka miƙe domin saukowa ƙasa. Safiya ta yi turus ta ce, "Yauwa, kafin mu tafi kusan da sani, kina ɗaura min laifi da ban yi ba sai na tanka." Ehe. Hairana ta ce, "Yi haƙuri, ni ba zan ɗaura miki laifi ba." Suka sako suka samu yana kwance, Aliyu yana zaune a gefensa yana danna waya. Har Hairana za ta ba da haƙuri ta tuna da sauri ta sauya akalan magana ta zuwa jera mishi sannu. Ta zauna kusa da Aliyu. Ta miƙa mishi wayarta, ya ware idanu ta gyaɗa kai, idan ka gani sai ka yi tunanin soyayya suke zubawa. Amma a zahiri maganar sauya masu aiki suke yi mata raɗa. Kin tabbata? Ta gyaɗa kai tana juya idanu har sai da ya numfasa ta ce, "Na yarda da Bintalo sosai, tana da gaskiya da son neman halal ɗinta." Ya kama hannunta yana lumshe idanu ya ce, "Ba wannan ba. Ni wannan kallon da aka yi min ne ya tashi kaina. Me sirrin?" Ta yi rola idanu ta ce, "So da ƙauna ne, matar Aliyu." Mutallabi ya gyara murya suka juyo da sauri ya ce, "Wannan soyayya haka a gaban mai jinya?" A tare suka yi dariya. Safiya tana daga gefe ko cikin ku bata ce ba, idanunta akan wayar ta ya ce, "Ruwa." Ta miƙe ta ɗauko ta dungure a gaban shi. Hairana ta ce, "Kawo mishi kofi mana." Ya haƙuri kaji. Wannan haƙuri da Hairana ta ba da ya ƙona ran Safiya ba kaɗan ba. Ta je ta koma inda ta tashi tana faɗin hannunsa ya iya ɓalle murfin goran ruwan.
Babu buƙatar in ɗauko. Ce na yi mishi ya haƙuri domin na ga ba da haƙuri yana maki daɗi. Hairana ta girgiza kai kawai, bata ce komai ba. A ranta ta ce, me laifi don mutum ya ba da haƙuri? Wani haƙurin don a zauna lafiya ake ba da shi, ba domin wanda ya furta ya yi laifi ba. Ba su jima ba suka miƙe suka wuce. Tafiyar su babu jimawa Bintalo ta zo tare da abinci. Safiya ta zuba ta kai mishi, ya ce ruwa. Ta take fuska ta ce, baka da hannu ne? Ko kuma salon in ɗauko maka ka sha wani abin ya biyo baya ka kira kana terere da ni a unguwa zan kashe ka, kana neman ƙarfi da yaji ka ɗaura min mutuwa a maƙoshi, a zo ana min kallon 'yar ta'adda. Da mamaki yake kallon ta, kwana biyu abin nata ya wuce dukkanin yadda yake tunani. Tana nema ta kawo shi wuya, ya ɗaga murya ce, Safiya, da ke nake magana. Safiya ta dago ta ce, da bakina na ce ba zan ɗauko ruwa ba, ka kira in ta Hairana ka faɗa mata. Ai da ban yi ba, a yi min sharri gwara in yi da dalili. Haka kawai don ka gani shiru shiru sai ka yi ta min cin kashin da ka ga dama, ruwa ne ba zan ɗauko ba. Ɗauko waya ka kira in ta Hairana ka kai mata ƙorafi kamar yadda ka saba terere da ni. Ƙarƙare ta baka haƙuri, ba za ta yi gigin kira na ba ko kuma a jima a gidan nan. Mama Bintalo da ke kicin da ta ji abin yana neman ya zama babba. Ta ɗauko gorar da kofi ta kai mishi tana jera mishi sannu. Sannu, Allah ya kiyaye gaba. Safiya ta ce, babu a kawo min ruwa. Mama Bintalo ta taɓa baki ta ce, yanzu idan na ce ba zan ɗauko ba sai ki fusata ko? Safiya ta ware idanu tana kallon ta da al'ajabin jin abin da ta faɗa ta ce na'am, domin ƙara tabbatar wa kanta abin da kunnuwanta suka jiyo mata. Mama Bintalo ba ta ƙara magana ba ta ɗauko ruwan ta kawo mata. Safiya ta gane magana ce ta faɗa mata a kaikaice. Ta janyo waya ta kira Hairana ta ce, Anta Hairana, ta bayyana da gayya kika turo waccan matar da har zan saka ta abu ta datsa min magana? Hairana ta ce, ya haƙuri, babu abin da nake sa mata. Safiya, idan rai ya ɓaci ba hankali ne yake nemo shi. Ki daina bari ɓacin rai yana saka hankalin ki gushewa. Ɗazu akan idanuna kike faɗin cewa yana miki terere a gari. Saboda ya kira ni ya faɗa min laifin da yake ganin in yi mishi sai ya zama terere. Yana faɗa min ne domin in tsawatar. Haba Safiya, kin yi min adalci kenan? Daga ɗaya ɓangaren Safiya ta ce, lokacin da ina haƙuri baki ce haka ba. Sai yanzu da aka kai ni bango ina mayar da raddi, to yayi kyau. Magana ɗaya da na yi a yau kina nema ki mayar da ita ta shafa haƙurin da na yi tun daga dorowar mu Najeriya. Babu komai. Yayi kyau, amma ina so a rinka adalci a tsakani. Ta tsinke wayar tana mita ita kaɗai. Hairana ta duba Aliyu ta ce, tunda har Safiya ta fara mayar da magana har haka, to ko haƙurinta ya kai bango. Safiya wata irin mutum ce, tana da haƙuri, amma idan ta fusata ba ta iya fushi. Gobe idan kun taso daga aiki ka taho da Mutallab, zan faɗa mishi komai da komai. Aliyu ya dube ta ya ce, kin tabbata? Ta gyaɗa kai ta ce eh. Ya ce to shikenan, babu damuwa. Kafin wani cikin su ya ƙara magana wayar ta yi ringin. Umma ce. Jin yadda muryar da take fita, Umma ta tambaya Hairana, ya na ji muryar ki wani iri haka? Wani abin ne ya faru? In ce dai ba Zainabin bace ta tuso ki gaba. Hairana ta girgiza kai ta ce a'a, Safiya ce, kuma ba wani babban abu ba ne, ni ce mai laifin. Umma ta tsinke wayar ta kira Safiya, ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Hairana mutum ce ɗaya har da rabi. Tun kafin ta yi aure nake da tabbacin ko da bayan raina ba za ta bari ku shiga gadarin rayuwa ba. Hairana uwa ce, ko da cutar da ke ta yi ba ta cancanci ki ɓata mata rai ba. Ballantana ina da tabbacin Hairana ba za ta taɓa cutar da wani ku ba. Safiya, kin bani mamaki. Ina ce ko da bayan raina ne ke mai yin biyayya ce a gare ta, amma tun yanzu kina mata haka, ranar da babu raina sai abin da ya ƙaru kenan. Umma bata saurare ta ba, ta yi mata tas ta tsinke kiran, ta kira Hairana ta bata haƙuri. Umma na tsinke kiran, kiran Safiya ya shigo wa Hairana, tana kuka ta ce, bayan dukkanin haƙurin da ne, amma saboda yau ɗaya an kai na bango na yi fushi shine har ya zama abin da zaki kira Umma ki haɗa ni da ita. Babu komai, na gode. Allah ya saka da alkhairi. Ta tsinke kiran. Hairana ta kira bata ɗaga ba, daga ƙarshe ta ji wayar kashi. Ta dafe kanta da yake sara mata. Yadda abubuwa suka hargitse haka, shawarar da ta yanke na sanar da Mutallab abin da yake faruwa shine hukuncin da ya dace. Da ta san hakan zai faru da tun usulin farko suka faɗa mishi, idan ya so su roƙe shi akan kada ya fitar da maganar rashin sani ya fi dare duhu. Haka Hairana ta wuni babu walwala, damuwa ta ƙaru ta haifar mata da ciwon kai mai tsanani, daurewa kawai take. Da dare ta zuba abinci ta kawai Safiya da shi. Washe gari bayan sallar asuba, Mutallab ya leƙa ɗakin Safiya, ki fito mu yi girki. Safiya ta ɗan kalle shi ta ce, muka sani ko an ta Hairana ta aiko? Ya ƙarasa shiga yana faɗin, saboda jiya ta aiko mana sai mu ɗaura mata nauyin abincinmu, hakan ba daidai ba ne. Safiya ta ware hannuwa ta ce, to ya zami? Daidai da hankali na ba zan ƙara shiga kicin in girki in baka ba. Wanda aka yi wa hankali ya fi wanda aka haifa da shi. An sha ni na warke. Ina gani ba zan yarda a ƙulla min sharri a gidan nan ba. In zo in kasa fitar da kaina. Mutallab ya fusata ba kaɗan ba ya ce, ni ne nake ƙulla miki sharrin? Ta ce, ban faɗa ba. Kada ka ɗauki maganar ka ka ɗora min a baki.
Magana ta daban da fassarar da kai mata. Idan har za a min adalci, kalamai na yana akan gaskiya ne. Kina nufin ba za ki ƙara girki a gidan nan ba? Ya faɗa yana kafe ta da idanu. Ta ce, eh, gaskiya na faɗa. Sai dai idan na ciki na ne ni ɗaya. Ya katse ta. Ni kuma in zauna da yunwa? Ta girgiza kai, a'a, idan ka bari ka zauna da yunwa da gangan, akwai abincin siyarwa a gari. Ya katse ta a karo na biyu. Da aure na kike faɗa min in ringa bin gidajen siyar da abinci? Ko kafin aure ki bana cin abinci siyarwa, balantana kuma yanzu da nake da aure. Safiya ta jinjina kai ta ce, to babu damuwa, zai kira Anta Hairana ta kawo. Da tsawa ya ce, saboda ita baiwar ki ce? Hairana yayar ki ce ba boyi boyin ki ba. Safiya ta ɗanyi baya amma bakin bai mutu ba ta ce, inda aka hau ta nan ake sauka, na jure haƙuri saboda ita, ina ga kuwa don na rataya mata haƙƙin abin da zaka ci ba zai zama abin terere ba. Ya girgiza kai kawai ya fita. Bayan fitarsa ta shiga kicin ta girka abin da za ta ci ita ɗaya ta zauna a dining table tana ci. Ya sauko yana kallon ta da mamaki ya ce, kin sauya shawara ne? Ta girgiza kai, a'a, har yanzu ina akan bakana. Na girka daidai cikina. Wannan magana ba ƙaramin fusata Mutallab ya ba. Ya aje makullin mota akan center table ya koma ɗauko fayil da ya manta. Ta tattara kayan da ta bari ta ajiye a kicin ta dawo ta zauna a falo tana danna waya. Mutallab ya dawo riƙe da fayil ya nemi makullin motarsa ya rasa ya dube ta. Safiya, ina makullin motata? Ta ɗan kalle shi. Ka bani ajiya ne? Duk da maganar ta ɓata mishi rai amma ya shanye ce. Da na sako fa na ajiye akan tebur. Ta mai da dubanta akan teburin gilashin. Ta ga wayan ta dube shi ta ce, gashi kun baya akan teburin. Ya ce, shi yasa nake tambayar ki. Ta katse shi, saboda sata halina ne ko? Wai ban ɗauka ba. Amma tunda ka ce akan tebur ka ajiye, ga ka ga teburin, ka tambaye shi wanda ya ɗauka. Idan ma makullin yana da ƙafafu ne, duk sai ya faɗa maka. Mutallab ya kafe ta da idanu. Yaushe wannan yarinyar ta yi mishi raini har haka? Yana sassauta mata ne saboda ita mace ce, shi kuma namiji ne. Idan ya biye mata sai su zama ɗaya. Shi ne babba, shi ne ya kamata ya ringa haƙuri da ita. Mata suna da rauni, amma ya ga tana nema ta mayar da shi saurabiyan namiji. Tana cin darajar Hairana ne. Yanzu ba wannan maganar ake ba. Ke, wai da me kike takama da har ina miki magana kina mayar min da baka? Ya faɗa fusace. Bata ɗago ta kalle shi ba, hakan nan bai samu amsar maganar ba. Ta yi shiru abinta tana danna waya da ke hannunta. A wautarta tunda har aka ɓata mata rai ita ma sai ta ɓata ran kowa, sai dai dukkanin abin da zai faru ya faru. Ya daka mata tsawa, da ke nake magana? Ba tare da ta kalli inda yake ba ta ce, na faɗa maka ban ɗauka ba. Ban satar maka mukulli ba, tunda na ga kamar tuhuma kake ba cigiya ba. Mutallab ya durƙusa yana neman mukulli har ƙarƙashin kujera amma babu mukulli babu alamarsa. Idanunsa suka sauya kan jakarta da ke a gefenta. Ya ɗauka ya zazzage sai ga mukullin motar a ciki. A fusace ya dube ta yana kaɗa mukullin motar ya ce, kika ce baki ɗauka ba sai kuma gashi a cikin jakarki. Ba ta yi magana ba, abin da ya fi haka idan aka ƙulla mata a gidan ba za ta yi mamaki ba. Ba tare ta ɗaga kai ta kalle shi ba ta ce, tunda ka gani ya shige ni sai ka tafi abinka ka huta neme neman. Yarinya tana ƙara fusata shi, idanunsa sun yi jajir saboda ɓacin rai ya ce, ke baki da kunya ko? Da sauri ta ce, yaushe kuma ne rashin kunya a nan? Mu nemi kan adalci a rayuwa mana. Ya kafe ta da idanu zuciyarsa tana tafasa. Na tambaye ki kika ce baki san inda yake ba, har kina yada min bakar magana sai gashi a cikin jakarki. Ta ce mishi, masu ƙulla min sharrin dukkan abin da suka yi ba zan yi mamaki ba. Ka sani wataƙila ƙafafu yayi ya shiga jakata domin ni da hannuna ban ɗauka ba. Ta yaya yarinya wai za ta ringa yada mishi da magana har tana ikirarin yana ƙulla mata sharri? Dan ransa da ya dubu ya ɓaci yau. A fusace ce, Safiya! Ta miƙe ta ce, na'am Mutallab, yau dai ni ke da kai. Ka faɗi ta cikin ka gaskiya. Safiya tana da amsar mayarwa. Bai wata wata bai ɗaga hannu ya wanke ta da mari har sai da ta sunkuya ta tafi kuncin da tana zubar da hawaye. Ta sani a lokacin shiru shine alkhairi a gare ta. Shiru ya kamata ta yi tunda a wuya yake. Bugu da ƙari maganganun da ta yaɓa mishi ne suka fusata shi biyo sharrin zuciya ya mare ta. Amma ina sai ta bari dokin zuciya ɗebe ta har sai da ta tanka. Mutallab, ni kamara? Ya ce, eh, an mare ki, ko kina da magana ne? Ta ce, dukan mace ba halin maza na ƙwarai ba ne, musamman mari a fuska. Mutallab, idan ka sake ka ƙara mari na ka gani. Tun kafin ta rufe baki ya ƙara mata mari a ɗaya kuncin. Da ta rufe kuncin ta biyu ta fashe da kuka. Ta wuce sama ta ɗauko mukulli tana tafe tana kuka. Ta fita ta ja mota ta kama hanyar ɓangaren Hairana. Ta bar Mutallab a tsaye yana nadamar biye ɓacin rai da yayi da har ya kai ga hannunsa akan jikinta da duka. Shirin yana tura Fafa a gidan suka hango wuce wata da yake ba sauri take ba. Wannan ne samu damar ganin hawayen da ke akan fuskarta. Da kuka Safiya ta shiga falon Hairana, wanda ta rikice Hairana tana tambayar ta abin da ya faru. Mutallab ne ya mare ni har sau biyu. Hairana ta zaro idanuwa waje tana kallon kumburin fuskar da Safiya yatsun hannunsa ya shata suka kwanta a kai.
Abinka da farar bata. Kamar wanda aka jeho Mutalab ya shigo, bai yarda ya haɗa idanu da Hairana ba, ya samu kujera ya zauna. Hairana ta ja Safiya suka zauna, ta dube shi ta ce, me ya faru a tsakaninku? Kanshi a ƙasa ya ce, ki yi haƙuri. Aka siya aka samu da ɓacin rai na maganganun da ta yaɓa min. Hairana ta ce, haɓa Mutallab, ko ni da ban tashi a gidan nan ba, idan har zan yi wa iyayen mu adalci, dan bagi ƙirji in ce dukan mata ba halinsu ba ne, kai namiji ne. Ka fi ta shekaru, zurfin hankali da tunani, ko da laifi ta yi maka, ta fusata ka, sai ka fita ka bar mata gidan, har sai ranka ya huce sai ka dawo ku tattauna, amma ita ta ɗauki zafi, amma ita ta ɗauki zafi, kai ma ka ɗauki zafi, ka biye mata, shine yake kai mu ga aikin da na sani. Idan abin ya fi ƙarfinka sai ka kawo manya maganar, wannan abin bai daɗi ba. Safiya ta ware idanu tana kallon ta, an taya rana, ban gane ba. Ya mare ni na zo wajenki domin ki bi min kari, amma sai kika bige da wasu maganganu. Na tabbata da ni ce ya kawo miki laifi, na rufe ni zaki da faɗa, ta inda kika shiga ba ta nan zaki fita ba. Amma ni ya cuce ni, kin gaza mishi tijara, ya faɗa miki ba asi? Saboda na zama babbar banza sai in tasa shi gaba da tijara. Ba a gyara barna da barna. Safiya, biyo ki da yayi da kasa haɗa idanu da yayi da ni ya tabbatar min da cewa yana damar abin da ya aikata, shi da kansa ya san bai kyauta ba. Safiya ta miƙe tana zubar da hawaye ta ce, wato da yake ni aka cuta shine kika kasa yin faɗa, amma idan ni ce ai tijara kike min, duk da kin san ba laifi na ba ne. Haba, abin ya yi yawa, ga mari ga tsanka jaka, a daki mutum a hana shi kuka a cikin salama, an doki mutum sai a bar shi ya kukansa a salama, ba wai a haɗa mishi bugu da harbi ba. Harana ta daka mata tsawa, ki min shiru a nan, ɓacin rai ba hauka ba ne da zaki tsaya a gabana kina faɗa min maganganu. Safiya ta girgiza kai, shi da ya laifi baki mishi ihu ba sai ni da aka mara, sai ni da aka zalunta ko? Ko kuma so kike ki nuna min kadan mijinki ya fiye miki kanwarki da kuka fito ciki ɗaya. Hairana ta ce, Safiya, me kike faɗa haka? Yanzu kawai sai a ji ni ina faɗa ina tijara saboda kun samu saɓani? Hauka kenan ko hankali? Safiya ta share hawayen da ke akan fuskarta ta ce, ta tabbata maruka biyu da na sha an ci bilis kenan. Kina nema ki nuna min wata kusan tafi wata. Hairana ta ce, Safiya, idan har zaki min adalci, bai kamata ki faɗa min haka ba. Ana barin halak ko don kunya. Kina so ne daga zuwanki sai in haushi da faɗa tabbacin wata kusan tafi wata? Ki bar ni in sauka mana kafin ki min hukunci. Har ga Allah ta yi nufin ta tsawatar daga ƙarshe. A daidai lokacin ne Shuram ya sako kai ya turo Fafa. Safiya ta yi saurin goge hawayen da ke fita daga idanunta suka gaishe da shi. Ya amsa yana musu kallon tuhuma. Ya mai da dubansa akan Safiya ya ce, me suka yi miki? Safiya ta girgiza kai ta ce, babu komai. Papa ya dube ta na tsayin wani lokaci kafin ya mai da dubansa akan Mutallab. Ka kira Aliyu da iyayenka ku same ni a ɓangare na. A faɗa min ba a san dalilin da ya saka aka haɗa baki har da kiyaye rana. Ana ƙuntata yarinyar da naje har Kano na nemo mishi aurenta. Papa ya ja fasali ya ce, Shiram, juya mu je. Shiram ya juya da shi suka fita. To masu sauraro, bara mu dakata nan kafin mu dawo ɗauke da ci gaban wannan labarin da muke kawo muku na tarka-tarkar auren Safiya da kuma auren Hairana. Mu je zuwa.